لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، masu bibiyanmu a wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wahi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna magana akan abun da ya shafi alwaqfu wal ibtida. Mun gangaro muna magana akan kaifiyatul waqfi ala ba'd kalimat, ma'ana ya ake tsayawa akan wasu kalmomi a cikin Alkur'ani, wanda yau za mu yi magana akan atta almaftuha ta rahmatu. Ma'ana rahmatu an rubuta shi a cikin Alkur'ani haka, an kuma rubuta shi haka. To yau za mu yi magana akan wannan rahmatu wacce take an rubuta bitta almaftuha ba atta almarbuta ba, waɗanda su kuma guda bakwai ne kacal a cikin Alkur'ani, inda rahmatu ne wanda aka rubuta shi da wannan ta buɗaɗɗiya. Mu gaya za mu tsaya a kansa in mun samu. Misali, mu ɗau guda wannan, mu ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Idan muka zo karantawa, in za mu wuce Bismillahir rahmanir rahim, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, inna rahmatallahi, idza wasalna atta bi al-lafz al-jalala naqulu inna rahmatallahi. Lakin al'ana نتحدث عن الوقف على هذه التاء المفتوحة. Amma in za mu tsaya akan wannan ta, domin inda wannan tawun din marbuta ne, na ƙulu inna rahma, hakaza naqifu bilha. Walakin hadhihi ta almaftuha naqulu inna rahmat, inna rahmat. Ita wannan abun da take da shi sukuni ne kadai, ma'ana ba ta da rauni, ba ta da ishmami, iya abun da take da shi ij'alha sakina, inna rahmat. Lakin inda alwaqaf wajibi ne mutum ya kula sosai, kada ya tsaya ya ce rahmat. Idan mutum bai iya tsaya ba sai ya ce inna rahmat. Zada ba'da tayi asin, wa ziyada fil Qur'an la yajuz. Idan ya ce inna rahmat, kenan ta'un ya ƙara mata sinun, kuma wannan sinun din ba ta a cikin Alqur'ani, yayi Qur'ani kari kenan. Ko kuma yayi kuskure yayi hasfu, ya ce inna rahmat, wannan kuma yayi hasfu, li'annahu hazafa hadhihi ta wa hiya mawjuda fil Qur'an, wal hasfu aidan la yajuzu. Amma me zai yi as-sukun al-mahd wa yaqulu inna rahmat. Idan kana so ka san a ina harafi yake fita, to wannan kenan mun samu maftuha. Sannan ka samu ka ce dhikru rahmat, dhikru rahmat, rahmat, rahmat nan. Amma in mutum ba shi da itikani, to yayi as-sukunul mahad, tunda huwa jaiz, to yafi masa zaman lafiya. In ba haka ba kuma sai ya je ya barna wanda ba shi ake so yi ba. Na uku mu ɗauka shine rahmatullahi, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Shi ma wannan atta ta al maftuha,